Dukiya in aka bar ta an bar aiki, wanda ya mutu in ya rabauta ba wani aiki. Wasu su ba sa wadin su jawo aiki, wani in har ka ji labarinsa ka sha mamaki. Rayuwa haka nan ki tafiya ya sunduki, yadda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki. Dumarar haƙuri za ko ku gan shi da raki, wanda du ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya.
Ni ai kulli yau a rayuwata so nake a ce yau dangantakar mu ta ƙarfi, soyayyar mu ta ƙarfi, kowa a garin nan a ce mun zama alfaharin abin nan ɗin. Shi za a yi kawai mutane dai kalle su. A kullum so nake a ce yau yan bakin ciki da munafukai da masu irin kunji kunji duk yi maganin su. Haka kawai nake so. Allah wallahi. Saboda kullum fatan mu a rayuwa mu kafa kanmu a
La ila me zan gani? Aba baiwar Allah. Haba yarinya, da mutuncin ki kin fito daga gidan daraja. Ki fa wannan mutsiyaci Lagos ma kin karɓar sa te. Kwanan sa uku hege isa ci akuya bai rabiya ta korohi. Ina za ku ko gona zai raka ki? Wannan shasha kina ganin fuskar hege kamar an ja danko. Me zaki da wannan? Me ruwa a kumarin jaki? Ka duba ka ga mutsiyaci.
da wuƙa gunkin ci uwarsa.
Ya kai talauci ya ci uwarka.
Kai bawan Allah.
Kai hajiya, ki wallahi ki ƙyale wannan mahaukacin, ki kama gaban ki. Ke yanzu ya ce kwantan kika zaki riƙa bin wannan almarar? In dai zaki biya ta wannan gidanku ba za a girka ba.
Kina jina? Kin san duk gidanmu gaba ɗaya da Allah ya zuba mu gaba ɗaya. Sai Allah iyo wani tsari daga ciki.
Ƙarya yake miki.
Kaga daga masu kiran sallah sai manyan malamai a cikin gidanmu, amma shi kaɗai mahaukaci ne.
A ina? A har ma ai kiran sallah ce. Kai kai matso nan. Matsa nan. Kala ka ce wannan?
Zo mu tafi ɗan wahala.
Ina za ku? Ina za ku? Wallahi ba ina za ku.
Ke kina jina? Duk wanda zai taɓa mutuncin ki da darajar ki, wallahi sai na taɓa shi. Mu je, rabu da shi zai ci ubansa.
Ko sai da na gaya miki. Kada ki sake barin yarinyar nan ta fita. Kin nace sai kin aike ta nan, kin aike ta can. Ko? Shi yafi miki daɗi a ranki?
Malam, nan bayan layi ne na aike ta.
Bayan layi. Daga ina kike yanzu ke?
Kai haƙuri, ina tsaye da Muktar ne.
To, kin ji, suna tare da Muktar suna hira. Kuma yaran Bauchi su gansu ba za a bari ba, ni hankali na bai kwanta ba, naki bai kwanta ba, ita nata ba a kwance ba. Kullum magana ɗaya, kullum magana ɗaya. To bari in gaya muku, daga ke har uwarki, ban yadda ta sake taka wannan ƙofar gidan zuwa wani guri ba tare da izini na ba.
Yi haƙuri malam.
Ina gaya miki ne, domin zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Ba za a
Kullum kin gani yadda nake gaya miki, ya ce mu tsaya mu ta roƙon Allah, mu dangana ga Allah, mu mai da al'amuranmu ga Allah. Babu mai kare mana ita sai Ubangiji. Mu ba mu san mu tsare ta ba, mu san mu kare ta ba. Duk da an hana fitan wutar gani da kaina ma zan aike ta din, an san da haka. To amma a kiyaye, taya Allah kiwo ya fi Allah yana nan.
Allah ya ce ka kiyaye shi, shi ma sai ya kiyaye ka. Action!
Domin Hausa ba dabo ba ne, Ubangiji Allah ya ce ka kiyaye shi, shi ma sai ya kiyaye ka. Ka kiyaye shi, ya kiyaye, ya kiyaye, ya kiyaye.
Malam, in Allah ya da ba za a sake ba, wannan shine na farko, shine na ƙarshe. A yi haƙuri.
Ni magana na da ku ba wai ina kin zuwa aika ko wani abu ba ne, a'a. A yi hattara. Ku nutsu ku yi tunani ku ga me nake nufi, me nake faɗa. Ba wai ina faɗa don in cutar da ita ba ne, a'a. Dole ba za mu zauna da ita ba nan gaba. Gidan miji za ta tafi. Kamar yadda su Lantana suka tafi, Dija ta tafi, haka ita ma za ta tafi, ba za ta zauna gaban mu ta tabbata ba.
Haka ne malam.
To amma dai a kiyaye.
To a yi haƙuri.
Yawwa.
A yi haƙuri, a dawo lafiya.
Shikenan.
A yi haƙuri.
Ni zan fita.
In Allah ya da ba za a sake ba, a dawo lafiya.
To shikenan.
A dawo lafiya.
Masha Allah.
To kin ga abin da kika ja mana. Kin san halin babanki, nan da nan aike bayan layi, kika je kika nemi guri kika zaman ki sai da ya zo kika ji da zama, sannan kika dawo. Kin ga abin da kika ja mana ko?
Ba za ya zama yanka ba.
Da ka yi mamakin abin da ya sa na kira ka ko?
A'a, ba zan yi mamaki ba ai idan masoyiya ta kira masoyinta, ko ba haka ba ne ba?
Ina jin daɗi ka ce mu masoyiya.
Gaskiya ne, ni ma ina jin daɗin haka.
Amma ka san menene?
Sai kin faɗa.
Wallahi in gaya maka bikin lantana ne ya kusa, kuma mako ɗin nan ne da za mu shiga. Kuma ba ni da ko sisi, kuma ka ce in daina kula wannan.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa na daina kula shi. To in gaya maka anko ce in ya zo ka san ma bai rage wasu ba.
A'a.
Na daina kula shi, to shi ne gaya maka abun fa sai ya fara isar sosai yana tafiya. Na ce je ka dai.
Gaskiya ne.
To ka san me ankon ce in gaya maka, kuma ba na son in gaya ma babanmu a gida.
Gaskiya ne.
Shine na ce a kirawo min kai domin in nuna maka ka gan shi.
Eh.
Na san ku 'yan birni ne da ka ba mu ko wani ya siyo maka a birni.
To.
Akwai wata Kande mai kawo mana kaya ɗin nan.
Eh.
To na ce ko ita ko kuma kai, ɗayan biyu dai.
To ai baki san wani abu, in dai wannan ne a yadda nake son ki baki da matsala. In dai wannan ne kamar an siya. Ai ba abin da ba zan iya miki ba. Yanzu kuɗin zai kai nawa?
Huɗu, kamar 4,000 kenan.
4,000?
4,000.
4,000? A to baki da matsala. 5,000.
La ilaha illallah.
Amma bari in riƙe wannan.
Huɗu fa na tambaya na ga biyar.
Kar ki damu, ai kin fi ƙarfinsu.
La ila.
Kina ji?
Baya bani ko sisi, shi yasa na rabu da shi.
To ai ba shi da shi.
Na gani matsiyaci ne.
To yanzu
Sai ta mun wani magana boko, wai mece ce ma bokon nan ne ma?
ƙyale shi da Allah ya shafe babinsa kawai. Yanzu kin zama 4,000 sai ki bayar a sai anko ɗin.
Na shi. Ai na ma ɓoye.
1,000 kuma ki amfani da ita ke ma. Taki ce.
Allahu akbar. Ai ko gida ba zan faɗa ba, zan ce shi ya bani.
Kin ji ko?
Don haka ma kai sauri ka tafi gida. Kar babanmu ya zo ya same shi.
Ba damuwa. To ba damuwa, na gode.
Matsiyaci ne, na lura da shi ai.
To ba damuwa, ba damuwa sai gobe na.
Da ka zo gobe?
Ƙwarai da gaske. Ba dole in zo ba?
Ni kai gobe ma sai mun nisa, an jima ka da daddare in ƙafa ya ɗauke.
To shi ke ba damuwa. Shi ke na tafi.
Masoyi!
Na gode.
Ka wani sai ka gan shi da mulki, dumarar haƙuri za ko ku gan shi da raki, wanda duk ya fi shan wahala.
A'a, masoyi, ka zo?
Ya aka na zo. Me ya faru? Me yake leƙa?
Yanzu mutumin ya zo ya tafi.
Yanzun nan?
Yi?
To yanzu ya aka yi da ke, ya aka yi, ya aka yi?
Masoyi.
Masoyiya.
Ni na ce mishi bikin lantana ya zo.
Ok, lantana ƙawarki?
Ka ga ankon da na nuna mishi na ce akwai mai kawo mana kaya a birni.
Eh.
He. Biyar.
Ya baki?
Yi?
Mero? Wallahi shi yasa nake ƙara son ki wallahi tallahi Mero.
Masoyi ba kai ka koya min ba.
To yanzu dai tsaya. Kin san me nake so da ke? Wace atamfa ce ta kowace tsada an fara ta kanta? Saboda kin ga lokaci yana ta ƙurewa fa.
Eh, na ga atamfan da take kawo mana daga ta huɗu sai ta uku. Kai masoyi, akwai ta biyar masu mota.
A tsaya ina zo. Kin san me za a yi?
Ihi.
Ya ke ga. Bara in riƙe wannan 4,000 sai in fara siyan ta 4,000. Wannan 1,000 kuma ki riƙe ki siya wani abu.
A'a, ba a barin mu murke ya gari ba babu zai yi.
A gida kuma kina ji na? Kada ki bari duk lokacin da ya zo. Kina ji na? Ki ƙoƙari ki samu wani abu a gurin shi. Kin ga dai lokaci yana ta tahowa.
Tab, kai da ka koya mun kuma ko sai in bar shi tafi.
Shi yasa nake son ki wallahi Mero.
Ke masoyi.
Ya sunduƙi yadda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki, dumarar haƙuri za ko ku gan shi da raki, wanda duk ya fi
La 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 la. A'a, baki ji ba. Ai ta wajen gidanku na biyo.
Ayya, na wuni, na gajiya, lafiya, sannu.
Ina wuni, ina gajiya, lafiya kalau. Ki ce a kenki akai.
Aya, umman mu ce ta aike ni.
A umman ku ce ta aike ki? To, dama ba wani abu ne ya sa nake so na ganki ba. Saboda wannan yaron da yake zuwa gurinki har ya ce yana son ki. To ba shi da hankali. Mahaifiyar me yake zagi? Ta uwa ta uba ya dinka zagin mahaifiyarmu dan kaza kazan ki waye sai na zabga man mari.
Maman ku?
Saboda ba shi da hankali gaba ɗaya. Kin gani? Kuma Allah na tuba azabir duk mutumin da bai san darajar mata me za ki tsaya ki dinka saurara sa saboda Allah. A ƙarshe dai in gaya miki.
Ako ya zo ya ce yana so na.
Me? Au, haka ya ce yana son ki? To bari ki ji in gaya miki. To cuta ce a tare da shi.
Wace cuta kuwa?
Ƙwarai kuwa, cuta ai Cutar mai karkuwar jiki.
Inna lillahi.
Shi ne ai.
Wannan din?
Tabi ga Allah za a ‘yan mata ɗaya, biyu, uku, huɗu har biyar duk ya zai yana son su, na kore su gaba ɗaya. Na ce su rabu da shi, sun rabu da shi. Shi ne dama na ce bari gaba, kuma ni gaskiya tsakani da Allah. Dama na kawai ni dai ina son ki ne kawai yasa. Wallahi Allah.
Ni ma ai tun ranar da na rinka na ji ina son ka.
To ai tun a lokacin nake gaya miki, lokacin da kika zo ɗiban ruwa ya ɗau rintume man dutse zai kwaɗa ke, kina can hankalinki kin tafi, ya ɗau kaɗan dutse zai kwaɗa miki, in banda na riƙe shi na zabga man mari da sai ya cutar da ke.
Ai ba shi da kai na mahaukaci ne shi.
Ba to ai ban san yadda aka yi shawo kanki ma har kika tsaya kika saurare shi ba.
To ai kalaman bakin sa yana da ɗan daɗi.
To ƙarya yake yi. Amma dan Allah ya kika ganki, kai ki sake kula shi. Kai ki sake kula shi, ba ruwanki da shi kawai.
In Allah ya yarda. Tab. Ai babanmu ma ba zai banni ba.
Yawwa, banda ma ka in zo in same shi da baban naku zan zo in samu, amma kuma kan in haɗa rigima.
Eh.
Gwara ya balle kada ki sake higa, kar ki sake higa sharafinsa gaba ɗaya.
To shikenan, bari in yi sauri umman mu ta aike ni.
Eh, ki gaida gida. To ba matsala, kan cika ki da surutu.
To sai an jima.
Ba matsala, ki gaida gida.
Yauwa. Mhm.
Eh, ba matsala. To kin gani ai yanzu na ɓata tsinanne. Ha kawai iri dama ina son ta. Yanzu kuma na samu dama. Kawai yaro ƙarami sai ya ce wannan ai ba ma kalarsa ba ce. Kalata ce. Bari dai mu gani.
Ashe kamun mikiya da sauran aiki.
Wallahi umman mu ce ba ta da lafiya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake damunta?
Wani ciwo ne da ita baya daɗewa yake tashi. Yanzu ma asibiti za a kai ta.
To in tana ciki to mu je mana duba ta.
A'a, ba sai ka shiga ba, kaga ba su san ka ba fa.
To haka ne. To amma yanzu kuɗin da suke magana ya kai nawa?
Yanzu dai likitan da take duba mana ne ta ce ba za su taɓa ta ba har sai an ba ta kuɗi.
To yanzu me abun yi?
To kuɗi ne dai muke buƙata kuma ba mu da shi.
Kuɗin zai kai nawa?
10,000 dai na ji matan tana faɗa.
Ya zama jayaƙi, to ashe kamun mikiya da sauran aiki. Ka da mage ko ɗaya ba za ya zama yanka ba.
To kin ga kin san ya za a yi? Riƙe wa'annan. In ya so in ma da akwai ciko, in ya so in an jima sai na dawo na kawo miki ciko. Kin ji ko?
Ko?
Wani in har ka ji
Kar ki damu, kuma in kin ji da Allah ki ce ina mata ya jiki da Allah. Ki ce ina mata sannu, kin ji ko?
Na To shikenan.
Dan Allah kar ki manta.
Zan gaishe ta.
Dan Allah kar ki manta.
da wani talaka wani sai
Ka san menene?
Menene?
Taɓi, yo na tsula ƙarya.
Kai.
Amma fa gaskiya fa kana sa ni fa ina tsula ƙarya yau har da fa baban mu fa na sa fa.
To faɗa min da me ya faru.
Ƙarya ne na ce babata ba ta da lafiya. Ka san me?
A'a.
Kuɗi ya bani mai yawa.
Kai, har nawa?
Ƙirga ni ban ma iya ƙirga ba.
Kai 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 Mero.
An sa mana.
Ki ce aure ya kusa.
A sosai mana. Ai dole.
Ta Dijan, lallai kin kusa zama amarya.
I.
rayuwa haka nan ki tafiya ya sunduki. Yadda wani talaka wani sai ka gan shi.
Kin san nawa ne Mero?
A'a.
10,000.
Habba dai.
Kin ga yanzu wannan ta isa in sai atamfa guda uku. Tunda kin ga dama akwai guda biyu a gida.
Haba, akwai biyu?
Allah, yi mana.
Lallai.
Amma fa kin san me nake tunani? Kada fa soyayyar nan fa Mero fa, ina ɗauka abun nan fa da wasa fa ya zama gaske fa.
Ina.
Ki daina so na fa ki biye mai fa.
Ai shi ka san kuɗi ne da shi, ina mai maganan kuɗi. Ka ga wani haka, ga wani haka. An shi.
To amma kin san wani abu da nake tsoro kuwa? Kada fa in je fa abun nan fa ya zama gaske fa.
Ina.
Ki nuna ba kya so na ki koma kina son shi fa.
Wa ga ma ina son shi sai ka gan shi wani ganda ganda.
Gaskiya Mero. In tambaye ki ma. To ya aka wannan idea ta zo miki?
A na ga kaman yana so ya fara ja da baya ne. Tuni na aika ƙanina na ce kira min shi.
Ya gudu.
Yake yana ku zuwa na ce kuɗi wai. Kuɗi ai ba matsalar ki ba an shi.
Ka amma gaskiya na ji daɗi. Kin san me za a yanzu? Mu je dandali yanzu mu kashe ko 200 ne a cikin kuɗin nan ko? Mu ɗan ji daɗi.
Allah dama kuwa akwai wani mai tsire da yake yi a gurin na gaya maka ka ga maza da 'yan mata.
Yi mana. Ya iya sosai?
Taɓi!
To tashi mu je gaskiya mu je mu ci tsire.
Yau da mu ci daɗi.
Mikiya da sauran aiki. Ka da mage
Aiki ni matsala na da ke wallahi. Ni in na zo wajen ki zance ki ta zambaran zambaran baki wallahi tallahi. Amma ni ba na son ki.
To ai ba ni ba na son ka ne.
To ai ni kuma ina son ki. Ha!
Kin san ni bakin ciki na? Ni bakin ciki na ci kuɗin nan sun zo bikin mora wallahi.
Wallahi kana wahalar da kanka, kai kuɗai ya maka yawa. Kuɗi ba naka ba, ba na babanka ba, ba na ɗan uwanka ba, na uban gidanka, amma ka ɗaura burin masifa a kai.
Me zan gani haka? Me kake a nan gurin?
Na nan nan ne, na nan nan ne.
Me wannan yake a nan saboda Allah?
Ni na masa ta kai ne dan juya tafiya ringa haɗa ni da Allah.
Gane ni ne ba. Dan Allah dan Annabi sa ke kula irin waɗannan mutanen. Na ga miki duk wannan kasamun ke wai ya zo gurin ki saboda Allah. Me yake faɗa miki?
To ni ka rena min ihu.
Wannan mutumin da kwanaki ya tarar da yana tuwa kanwata ƙarya na kore shi.
To ni na ruwana, ƙanwarka ce ƙanwata ce? Kana min ihu dan fa daina son ka.
Mai da wuƙa. Shikenan. To ki saki fuskar mana saboda. To ya aka?
Lafiya.
A ya jikin mama?
A da sauƙi.
Ki tafiya ya sunduki yadda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki. Dumarar haƙuri za ko ku gan shi da raki, wanda du ya fi shan wahala ya zama jaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wancan ai kamar mu fitar ne. Na shiga uku. Wayyo Allah baba.
Mage ko ɗaya ba za ya zama yanka ba.
Dan saurayi, ran nan mun bi ka, ma'ana jiya, ka fita a guje. Ka san Hausawa sun yi magana, in kere na yawo zabo na yawo, wata rana za a. Yau ɗin nan zan baka alewa.
To mene muku?
Baka ma san abin da kai ba.
Sai an taba shi wannan.
Bara in nuna ma abin da kai.
Ko ku gan shi da raki, wanda duk ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya da sauran.